Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A zauren mu da ke Telegram, group namu na Telegram, wato Crypto at Hausa. Mun fitar da tambaya inda muka buƙaci 'yan uwa cewa su fitar da tambayoyi ko kuma wasu damuwa da suke da ita game da nau'ikan minings da muke yi na applications da kuma normal na kan mini app na Telegram, kamar su Bloom, NotPixel, Time Farm, sai na ɓangaren application kamar su Pi Network, Sidra, project na ICE da sauransu. Wanda an samu tambayoyi da dama, 'yan uwa sun gabatar da su. Mutum na farko ya fara da tambayar Yescoin. Sai da kuma kai tsaye ya rubuta Yescoin, ba za mu san me kake nufi game da Yescoin. Al'amin ya ce ni har yanzu ko na yi NotPixel, points ɗina baya ƙaruwa. To gaskiya duk wanda suke da wannan issue, in suka yi fenti na NotPixel points ɗinsu baya ƙaruwa, baya wuce ɗayan abu biyu ne. Ko dai na farko ba sa amfani da templates ɗinsu, ko kuma ba sa amfani da templates ɗin da suke samun recommending nasa daga bot ɗin. To ko dai ku yi amfani da wannan za ku samu point, ko kuma mutum ya sanya template ɗin shi da kansa, sai ku rinka gyara wannan template ɗin inda ya caɓe da kalarsa ta caɓe, to sai ku gyara kalar ta koma ainihi kamar dai yadda ake normal paint. Insha Allah za ku ga kuna samun point ɗin. Malam Nasir, okay, ga Malam Nasir ke mai ƙarin bayanin cewa baka sanya template ba ne shi ya sanya. Wannan haka ne gaskiya. Please dan Allah, yadda ake KYC na Sidra. To a wannan bidiyo mun yi bidiyo mabambanta game da KYC na Sidra, sai dai zamu iya cewa bidiyon ne kamar ya zama out of date tun gabanin a samu sauyin features haka da kuma sauye-sauye a application na Sidra bidiyon ya gabata. Sai dai akwai waɗanda idan sun shiga ganin wannan bidiyon zai ɗan zame musu ɗan wahala kafin su fahimce shi. Amma yana da kyau zamu ajiye muku link ɗin bidiyon na KYC na Sidra a ƙasan wannan comment section, sai ku je ku duba yadda ake KYC na Sidra ɗin. Sannan zamu duba yiwuwar insha Allah ko mu sake bidiyo na Sidra ɗin, la'akari da an samu sauye-sauyen abubuwa a tsarin na KYC ɗin. Za mu duba yiwuwar haka a 'yan kwanakin nan sai a yi. Ok, baka sa template ba, na saka. Ok, ya yi tambaya baya samun NotPixel ɗin shi, point baya karuwa. Sai Malam Nasir ya bashi amsar cewa baka sanya template bane shi yasa, kamar yadda mu ma haka muke tsammanin dalili. Sai bashi amsa da cewa ya saka. To gaskiya dai wannan sai dai mu bincika daga baya mu ga duk da mutum ya sanya templates kuma me ke haddasa points ɗinsa baya karuwa. Za mu yi ƙoƙari mu bincika wannan insha Allah. Sauda take cewa ni ma har yanzu bana gane NotPixel ɗin nan. Okay, da kin bibi bidiyon da muka sanya a zaure namu na Telegram, akwai yan uwa da dama da suka yi ƙoƙarin fitar da bayanai dalla dalla da ake shi farming na NotPixel, yadda za ka yi fenti ka rinka samun rewards. Wataƙila bidiyon zai amfana. Malam Aliyu Hamza yake cewa please dan Allah, referral code nake so na Star Network. Okay, ba mu da masaniya game da Star Network. Sauda take cewa sannan Sidra na KYC ya kai wata 2 amma har yanzu yana under review suke ce min. To Sidra ma yakan fi wata 2 gaskiya suna ce maka under review, ma'ana bai zama verified ba. Jinkiri da kuma daɗewar lokaci baya nuna cewa KYC ɗinka bai ba. Shi ma dai game da KYC na Sidra zamu duba yiwuwar sake yin bidiyo akan sa insha Allah, kamar yadda muka alƙawari a baya. Salam bin Usman TV, tambaya ta ita ce akan MemeFi, dole ne sai ka yi ton transaction ko kuma connecting na OKX wallet? Allah ƙara. Okay, game da MemeFi gaskiya abinda muka zayyana na dole shine wannan connecting na OKX wallet da za a yi na Sui, tunda sun ce za su yi launching na token nasu ne akan Sui blockchain. Da aka suka zo da tsarin yanzu wannan connecting na wallet din ya zama wajibi. Sun ce duk wanda yake so ya samu damar claiming na airdrop nasa, to dole sai ya yi wannan connecting na wallet din. Min Usman, mun daɗe muna mining na Bee Network amma har yanzu ba labari. Misali, Pi Network na Amerikawa ne, gidan kuɗi, Sidra Network na Larabawa ne, rumbun kuɗi, Bee Network na Ingilawa ne. Shin a taƙaice ya Bee Network yake? Dan ni ba zan daina ba. To gaskiya dai a yanzu ba mu da ta cewa game da Bee Network. A watannin baya can can mun dan bibiyi tafiyar su, amma gaskiya yanzu ba mu da ta cewa game da abin da yake faruwa a tafiyar Bee Network. Kawai dai in ka yarda ka aminta da project ɗin, ka ji a ranka kai ka aminta da wani abu ne mai muhimmanci a wajenka, zaka laka la'akari da shi don ka ci gaba da abinka kawai. Ba samun wani gamsasshen bayani kai na rashin ingancinsa ba, kawai ka ci gaba da abinka. Sau da ki yi haƙuri, zan za su miki. Wallahi ni na kai shekara. Ok, wannan yana bayani ne amsa tambayar da Saudat ta yi na cewa ta yi Sidra wajen wata 2 amma bai verify ba. To ga wannan Malam Nazif ya ce shi kuma nasa ya kai wajen shekara 1 da yin KYC na Sidra ɗin, amma ba a sati 3 ba suka yi verify nashi, yana da Sidra wajen kwara 2,400. To kuma kenan wannan bayani na nuna.
Za mu fahimci ba wai yanayin dan KYC ɗinka ya daɗe ba a verify ba ko yana under review za mu ɗaga hankalinmu, no. Kawai dai mutum ya tabbatar ya kammala KYC ɗin shi daidai wa daida, ya yi komai yadda ya kamata, kawai a ci gaba da mining, ka jira kawai rana ɗaya zaka ga sun maka verified insha Allah. Da haka dai sai a yi haƙuri a ci gaba da farming na Sidra, tunda al'amarin nasu suna so su tafi da shi ne a hankali, suna onboarding ɗin mutane ne bi da bi, gradually gradually, ba wai a onboarding mutane da yawa a lokaci ɗaya ba, saboda a samu daidaituwar supply and demand. Ban samu KYC na Pi ba. To, akwai wanda kuma da yawa ba samu KYC na Pi ba har yanzu, wanda kuma a bisa binciken da ya tabbatar babu wani laifi da suka yi na rashin samuwar KYC nasu. Rashin samuwar KYC ba zai dame ka ba inda ka tabbatar komai daidai kake yin sa, ɗinka baka saba wata doka wadda su suka kalle ta a matsayin wani abu da suka hana ka KYC ba. To kawai ka ci gaba da mining ɗinka, kana nan za su sanya maka KYC. Sannan a daina dogara da iya sai kun ga pop-up akan application ɗinku na Pi sannan za ku fahimci an baku KYC. A'a, kuna duba ɓangaren kyc.fi da ke Pi browser. A lokacin ma akan ba mutum KYC a lokacin ma kuma bai ankara ba in bai duba ta nan ɓarin ba. Malam Suleiman ya ce na KYC sama da shekara ɗaya amma har yanzu shiru, babu labari. To, ban fahimci wani KYC kake nufi ba gaskiya. Nazif Sadi ya ce Min Usman, muna godiya da nuna kulawa. Ok, wannan addu'a ce, jazakallahu khair. Da Allah, wanda yake under tentative approval yana da matsala ne ko kuma yana da matsala ne, menene mafita? Yana da matsala in kuma yana da matsala ne. Ok, wanda yake a tsarin tentative approval KYC na Pi Network, a wannan matakin ba wai matsala kake da shi ba, a'a. Pi suna buƙatar su ƙara wanda gabatar da wani tantancewa akan mutum. A taƙaice dai, wanda yake a matakin tentative approval KYC na Pi Network ɗinsa ba wata matsala ba ce. Kawai abin da zai shine zai rinka bibiya, ana ci gaba da mining akai-akai. Za su turo masa da tsarin da zai je liveness check, ma'ana zai ƙara yin bidiyo na tantancewa na fuskarsa, a ɗauki hoton fuskarsa akai-akai. Zai iya yiwa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ne, ya danganta da yanayin da suke so su ƙara tantance mutum ɗin. Daga nan kuma KYC ɗinsa zai yi verified in Allah ya yarda. Da ma wani abu ba wannan ba, za su iya ƙara buƙatar tantancewa akan mutum, tun da daman tsarin tentative approval ɗin tsari ne da suke zuwa da shi domin su ƙara gabatar da wata tantancewa da suke so su ƙara tabbatar da ita ga shi mai account ɗin. Ummul Kairi take tambayar OEX balance baya appearing sai dai na abin da bai kai second ɗaya ba. OEX balance baya appearing sai dai na abin da bai kai second. To gaskiya wannan tambayar na ɗan yi confused, ban fahimci zahirin me take nufi ba, malama Ummul Khair. Amma abin da na lakanta shine maybe tana tambaya game da issue ɗin OEX ko balance baya appearing. Na fi zargin saboda yanayin ƙarancin abin da aka yi mata allocating ne ya sanya ba ta ganin adadin dalolin suna irguwa, sakamakon abin da su OEX ɗin suka bayar is not that was ba wani abu ne wani abu da za a yi la'akari da shi. Za a iya cewa gas fee ɗinsu da za su biya domin claiming na OEX ɗin, to gas fee ɗin ya ma fi abin da za a ba su daraja. Da haka dai magana OEX, kawai shawara shine in mutum yana da dama ya ci gaba da claiming ɗinsa, ku tara shi, ku holding nasa zuwa lokacin da zai iya zama ya farashinsa ya tashi. Mutum in ya ga ya kai farashin da ya gamsu da shi, don haka sai ya cefana da shi a lokacin. Amma at this moment gaskiya bai zama wani abin kalla a la'akari da shi ba. Wannan ya rubuto da voice, duk da gaskiya ba ma mun so bayanin tambayar ta zuwa tsarin voice ba.
Na canja waya amma na kwafi passphrase na Tonkeeper, kuma da na sauke wani ban san ta yadda zan mayar da da ya dawo.
Ok, ina fahimci tambayar wannan da ya ta voice yana magana ne akan ya saita Telegram ɗinsa, bai san yadda zai dawo da wallet ɗin shi na Tonkeeper da ke Telegram ba. Wani abu ne mai sauƙi, matuƙar kana riƙe da passphrase naka na Tonkeeper ɗin, ka adana su lokacin da ka buɗe wallet ɗin, to fa lillahi alhamdu, kawai sai ka je kai importing ɗin su a matsayin zaka koma ainihin wallet ɗinka ta Tonkeeper zai shiga. Sai dai a yanzu ne dai bari mu ga, za mu duba yiwuwar kamar ko mun taɓa bidiyo akan yadda ake importing, gabatar da bidiyon da zaka gani na nunayyar yadda zaka yi haka insha Allah. Barka da warhaka, ina da matsala a Not Pixel, ina yin fenti amma ba sa bani reward. Tambaya ta farko kenan daga Coin Fresh. Ok, mun amsa wannan tambayar a baya. Wannan matsalar rashin sanya template ne ya sanya baka samun reward. Sai abu na gaba ya ce Pi Network KYC na yana tentative approval kuma sun nuna min deadline cewa akan cewa na migration, don Allah menene mafita? Ok, wannan ba matsala ba ne. In KYC ɗinka yana tentative approval, to wannan ba zai daɗe ba Kafin insha Allah ya zama full approval. Sannan kuma wannan deadline ɗin da suke sanyawa na migration yana da yawan da zai ishe kama har ka zo ka kammala KYC ɗin naka, sannan ka zo ka yi migration. Duk da bugu da ƙari ma yanzu sun zo da wani tsari na da a karan farko migration shi yake gabatar, ma'ana sai ka dole mutum sai ya kammala KYC successfully sannan zai iya zuwa ya migration. To watakila saboda wannan deadline ɗin da suka sanya ne sai suka zo da tsarin yanzu ko mutum KYC ɗinsa bai kammala successfully ba, za ka iya zuwa kai migration. Ka kenan yanzu kana da muradi, in ka tabbatar da komai ka kammala shi daidai, ka yi confirming wallet naka, ka adana passphrase naka, to kawai ka je ka gabatar da migration ɗinka har zuwa lokacin da zaka jira KYC ɗinka ya approve. Ka kenan ka tsallake wannan issue ɗin na deadline. Ko da deadline ya zo, ka je ka riga ka yi migration, to migration ɗin zai jira yi kammalar KYC ɗinka ne sai ya zama shi kuma sai ka ma yi saukar Pi ɗinka a wallet. Awal yake cewa, Allah ya ƙara wannan gida albarka. Ni tambaya ita ce, Tomarket ɗina yana ƙin yin connecting kuma ina da balance 2.1 million, ya zan yi dan Allah? Kana nufin connecting na wallet? To kusan idan connecting na wallet yana ƙin yi maka a Tomarket, akwai issue ɗin da yake samuwa wanda za a ce dalilin faruwar hakan ya shafi wayoyin da suke hannunmu ne. Akwai wayar da ƙarancin function nata ba zai baka damar ka iya gabatar da irin waɗannan activities ɗin cikin sauƙi ba, sai an yi wasu 'yan manuba da wasu 'yan shige da fice haka da 'yan dabaru, ko kuma wani dai dalili ne na daban da yake haddasa rashin connecting na wallet naka. Yanzu dai abin da za ka yi, so samu ka je ka yi update na Telegram app naka, sannan shi kansa Bitget Wallet ɗin ka je ka yi updating nata. Ita ƙoƙarin jarabta har Allah ya sa a dace. Idan still abin bai ba, sai ƙara gabatar mana tambayar, sai mu ƙara bincika mu ga menene matsalar. Pi Network, na kasa yin KYC. To ta ka kasa yin KYC? Abin tambayar, baka san yadda ake KYC din bane, ko kuma wani waje ne kake kakarewa a KYC din? La'akari da a wannan channel din kusan mun yi bidiyo har wajen kala kwara huɗu na sigar yadda ake KYC. Da aka idan ka duba, ko kuma ma insha Allah za mu sanya link ɗinsa a wannan bidiyon. Za ka iya duba a comment section, kai scrolling, za ka samu bidiyon da yadda za ka yi KYC ɗin. Za mu yi ƙoƙari mu sanya insha Allah, sai ka je ka duba ka ga yadda ake. Bidiyo ne wajen kala huɗu muka yi shi zuwa uku. In dai ka kalla za ka fahimci yadda za ka yi KYC ɗin. In rashin sanin yadda za ka yi ne ya sanya, bidiyon zai sa ka samu mafita. Assalamu alaikum, ni matsala ta game da Pi Network ne. Na buɗe Pi kuma ina mining har yanzu. Sai dai ina da matsala sakamakon sunan da na buɗe Pi da shi, Haris Ahmad, ya yi daban da sunan da ke cikin NIN ɗina, wato Harisu Ahmad ɗan Maraya ne a jikin NIN. Na shiga profile ɗina, na shiga na yi edit, na yi submit, amma har yanzu babu wani canji. Da Allah idan akwai wata hanyar a taimaka, na gode. Wannan saboda wannan tambayoyin sun gabata da yawa a baya, muka bidiyo na musamman guda ɗaya cir akan wannan tambayar. Don haka sakamakon mun yi bayanai masu yawa akan wannan, ba za mu wasu bayanai ba, sai dai kawai mu ajiye maka link ɗin bidiyon a wannan comment ɗin, sai ka je ka duba. Insha Allah za ka samu ƙarin bayani akan me game da wannan tambayar naka. Yakub na Annabi ya ce, what protocol ɗina baya claiming saboda sai an sa code, kuma idan an sa code ɗin sai ya ƙi wucewa. Ok, mun ci karo da mabambanta wannan tambayoyin daga wajen 'yan uwa. Shi wannan code ɗin ba ma kullum suke bijiro da shi ba gaskiya, kusan sai kamar lokaci bayan lokaci in na lakanci hakan kenan. Sannan watakila code ɗin ne ba kwa sanya shi daidai yadda ya kamata. Shawara shine, idan kun kalli bidiyon, kuka shiga YouTube wajen kallon bidiyon da za ku sanya code, to ku rinka duba a comment section, mutane suna sanya, misali su ce a ce wannan shine code ɗin wannan bidiyon da ake buƙatar a sanya da makamantansu. To akwai lokacin da za ku ga code ɗin da mutane suke bijirar da shi suna bambanta, sai ku ga wancan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan na daban. Ku duba a comment ɗin wanne ne ya fi samun rates mai kyau, wanda ya nuna alamun comment ɗin shine na daidai. In ma ba ku samu wannan ba, ku rinka gwagwada, ku gwada kamar nau'i ƙwara uku, zai wahala a cikin uku nan a kasa samun wanda zai yi. Wannan ya ɗora hoton muga KYC ɗinsa yana tentative approval, migration ɗinsa kuma yana kamar yana queue, yana kan layin da zai tsirga a mainnet. Ok, to wannan tambayar da Fatima ta yi, duk da dai ba tambaya bane, ta ɗora hoto ne tana maganar cewa shin akwai mafita a wannan? A wannan karan gaskiya babu wani abu da zaki iya yi kaɗai. Wannan al'amarin ya shafi iya su ɓangaren core team ne, al'amari ne wanda ya shafe su, su za su Gabatar ko kuma su ne suke da alhakin kula da sashin. Abu ɗaya ne dai za a iya ce a wannan matakin za ki iya yi, tunda kin kammala komai successful har migration kin yi. Tunda KYC ɗin yana matakin tentative approval, to kamar yadda muka fara ɗazu, za ki tsumayi wata ran in za ki zo ki danna mining, walƙiya ta mining sabuwa, in zaki za a bijirar miki da liveness check, wanda zaki liveness video na tantancewa a matsayin ƙarin tantancewa da suke da buƙata su yi ga waɗanda KYC ɗin su daman ya kasance a tentative approval. To suna da buƙatar sai sun ƙara gabatar da wannan tantancewar. Muhammad Hassan yake cewa what ko da na saka code baya yi, menene mafita? Ya ce in ya sa code a what nashi baya yi. To za da mu yi ƙoƙari mu duba menene matsalar yake haifuwa na sanya. Mun ga mun samu tambayoyi da yawa akan hot, ya yawaita gaskiya. Wannan tambayoyi mu ga, dan Allah a taimaka min, hot ɗina yana bani matsala idan na saka task user with gaskiya. To wannan issue din na what, muna fata za a mana afuwa, mu samu lokaci sai mu yi delving into it mu domin fahimtar menene yake haifuwa zuwa ga matsalar, don mu san abin da za mu iya yi a kai. Abakar Sunusi yake cewa, "Assalamu alaikum Bin Usman, ina da tambaya akan what. Tambayar da nake da ita, idan zan yi mining sai yi ƙi, wai sai na sanya code. Muna godiya." Okay, wannan shi ma duk tambaya ne akan what. Insha Allah za a duba yiwuwar yin bidiyo na musamman akan hakan tunda tambayoyin sun yawaita. M Rahman Khalil yake cewa, "Assalam, na fi shekara 2 don Pi KYC kuma sun yi approve sama da shekara 2, amma kawai kwanan nan naga ya koma tentative approve. Su sa na yi liveness amma kuma shiru." Ok, kar ka damu. Abin da ya sa yawanci da suke sanya matakin KYC din mutane ya zama tentative approval, daga ciki watakila idan suna tsammanin account ɗinka ko ba naka ba ne, ko kuma account ne wanda ake dan so a ƙara samun tantancewa da tabbacin kai ne mai account ɗin, ko kuma saboda ana samun issue ɗin masu yin multiple account da dama. To domin a kauda wannan matsalar da aka suke gabatar da wannan tsarin na tentative approval da sauran dalilinsa da dama da suke gabatarwa. Wannan kai ya dame ka ko kaɗan, in dai sun bijirar maka da kai liveness check ɗin na bidiyo, to kawai ka je kai. Na yi KYC yanzu shekara 1 amma har yanzu ba a min migration ba. To abin da dai zamu iya cewa, in dai mutum ya KYC ya yi migration, in dai KYC ɗinka komai daidai ka yi shi, migration ma cip cip ka yi shi, to kar ku damu, wannan ba zai zama wata matsala ba. Daɗewar lokaci migration ɗinka bai kai ba, ba zai zama wani abu da zai sa ku damu ba, in dai da sharaɗin fa komai daidai kuka yi shi. Insha Allah kuna nan za su zo su yi muku migration ɗin, tunda a matakin da kuke al'amari ne wanda mutum ba zai iya yin sauya shi ba ko kuma ya yin wani abu a kansa. Ta ɓangaren ka babu wani abu da zaka iya yi gaskiya. Ok, wannan hoton da ya turo kenan. Yasir X Muhammad, "Assalamu alaikum, Allah tambaya na da Allah faɗi na ɗauka hoton NIN number na gaba, gaba da baya ya ƙi bani dama na yi hoto." Ok, na fahimci tambayarsa. Ya wuce matakin ɗaukar hoton ID card, amma kuma a ɓangaren yin liveness video ya ƙi ba shi dama ya ɗauki hoton fuskarsa. To wannan issue ɗin muna tunanin sai dai ka yi amfani da wata wayar, ka samu wata waya ta daban, sai ka yi login account naka. Ka gane, kai login account ɗinka na Pi Network, sai ka shiga Pi Browser. Insha Allah in dai ka je KYC ɗin zai yi. Tunda yawanci wannan issue ɗin yana ta'allaka ne da ita kanta wayar, kala wayar da mutum yake riƙe da ita, amma in kun sauya wata wayar insha Allah zai yi. "Assalamu alaikum Bin Suna, godiya da irin wannan ƙoƙari da sosai, mun samu alkhairi da yawa ta dalilin ku. Amma dan Allah tambaya ta biyu ce, na farko akan Pi, na biyu kuma akan MemeFi. Dan Allah na yi KYC na Pi Network, komai yayi. Sauran na ƙarshen wannan kenan sama da wata 2 ba su min ba." Ok, migration kenan yake nufi. Ok, to in kana magana akan kai migration wajen wata nawa bai je ba, kamar yadda muka amsa tambayar a baya, abin da ya danganci migration KYC, da zarar mutum ya kammala migration, kai KYC ka kammala migration, to ka zo kamar gabar da za a ce duk wani abu da za ka yi ta ɓangaren ka kai ka gama shi. Sauran aikin duk ya rage wasu core team da kuma na'urorin da suke aiki wajen gabatar da waɗannan aikace-aikacen. Kana matakin da babu wani abu da za ka iya yi, sai dai ka jira kawai ka ci gaba da mining, ka jira har zuwa lokacin da Allah zai sa a yi maka migration ko me ya zama successfully a wajenka. Sannan a riƙa haɗa ma da addu'a, tunda wani zai mamaki ce, to me wani abin addu'a a cikin wannan? Ya ai al'amari ne wanda duk wani al'amari na rayuwarka inda ya shafi rayuwa, dan ka yi addu'a a cikinsa ba wani abu ba ne. Sai tambaya sa ta biyu ya ce shi kuma MemeFi wai dole sai ka cike wannan matakan na siyan star da kuma saka ton sannan zaka cancanci wanda zai samu airdrop nasu? Allah saka da alkhairi, na ga daga mai bibiyar ku a koyaushe. Okay, gaskiya a cikin abin da suka fita na criteria, Ba su fitar cewa idan rashin yin ton transaction ko kuma siyan star zai sanya ka kasa samun airdrop ba. A iya abin da muka lakanta kuma muka samu a bayanan su kenan. Abu biyu suka ce za su yi la'akari da shi: balance ɗin da mutum ya tara da kuma purchasing da mutum ya yi na ton transaction, siyan star, bla bla tins haka da sauransu, wanda mutum ne zai sanya kuɗin sa ya waɗannan abubuwa da sauran abubuwa da suka ɓoye suka ce ba za su bayyana su ba, amma manyan abubuwan nan wannan biyu ne. Sannan wannan criteria ɗin da suka faɗa wanda za su kalla wajen la'akari wajen ba da adadin allocation ɗin da mutum zai samu, balance ɗin mutum da kuma purchasing ɗin da ya, sun ce they are independent, kamar lamarin abu ne wanda rashin aiwatar da ɗayan bai shafi ɗayan ba. Kun gane? Yanzu misali idan kana da iya balance ɗinka na MemeFi, to dan baka yi ton transaction ba, kamar yadda suka ce they are all independent, don haka ba zai shafi kuma sauran criteria ɗin dan baka kammala shi ba. Da haka duk wanda ka kammala daga cikin criteria ɗin kamar yadda suka ambata, you are eligible. A bisa bayanin muka kintata, kamar sun ce adadin balance da ake buƙata mutum ya zama ya cancanta ma kamar ka haura miliyan 50, duk da bamu da tabbas akan bayanan. Ƙarin bayani akan Sidra KYC ID duplicated. Ok, wannan bisa ga wannan dole ya sanya ma dole za mu yi bidiyo musamman akan KYC na Sidra sakamakon yawaitar ɗimbin tambayoyin da muka gani akan Sidra. Wannan me yake cewa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya. Da fatan kowa ya waye gari lafiya. Da Allah, me matsala ta 5 na KYC, amma kuma har yanzu sun ƙi su cike min wani gun. Bara zan turo ma hoton shi sai ka gan shi. Da Allah, inda yadda za a yi a taimaka min gyara.
Ok, ya yi KYC na Pi amma har yanzu sun ƙi cike masa wannan.
To iya nan gurin sai ya cike sannan mai magana can gurin. To kuma na yi jira, na yi jira.
Ya kammala KYC na Pi amma yanzu sun ƙi cike masa mataki na shida, sign acknowledgement, receive tokens. Wannan migration ne baka yi ba, Malam Muktar. Muktar ne ko? Migration ne baka yi ba, shine ya haddasa har yanzu baka ga mataki na shidan ya kammalu ba. Shi kuma kana buƙatar ka san ma yadda ake migration din. A bidiyon a channel namu na Bin Usman TV an yi bidiyon yadda ake migration na Pi. Watakila akwai mutanen da yawa suna buƙatar son ganin wani bidiyo na wani abu amma yana ɗan gagarar su. Bari mu je YouTube mu ga sample. Yauwa, misali mutumin da ya shigo YouTube, misali kuna son za ku ga bidiyon yadda ake wani abu, kamar mutum yana son sanin bidiyon yadda zai migration, to za ku iya fara typing Bin Usman TV kamar. To tunda migration za ka yi, Bin Usman TV, ga Pi migration ya fito, amma idan ma bai fito ba, kawai za ka iya rubuta Pi migration, migration na Pi. Insha Allah za ka ga bidiyon mabambanta da muka yi akan, sai ka danna searching. Kun ga bidiyon da muka yi na yadda ake migration na Pi, migration na Pi zuwa Pi wallet successfully. Mun yi wajen kala kwara biyu, akwai tsohon, akwai sabon. Wannan tsohon shine wanda ya shekara wajen 2. To in mutum ya ga ya dan zama out of date a gare shi, da haka sai ku duba sabon wanda shi kuma bai fi shekara. Mutum sai clicking bidiyon
The US presidential election.
Wannan dai shine. Don haka wani bayan shi ma yana neman makamancin irin wannan bidiyon, to za ku iya zuwa YouTube kamar yadda muka yi muku sample, sai ku yi wannan searching din. Tunda Ibrahim Muhammad ya ce, "Please, shin Tomarket a Bitget wallet za su yi airdrop nasu ko kuma a Bitget exchange?" Na san yake so ya ce. To gaskiya dai wannan abin za mu iya cewa Allahu a'lam bi zalika, saboda mu kanmu da ba mu da masaniyar me zai faru game da tsarin airdrop na Tomarket. Mu zuba ido, lokaci dai zai zayyana mana kuma insha Allah. Nura S Rija'u, da Allah muna buƙatar yadda za mu yi rijista a PiMap. To kai kuma PiMap, to gaskiya dai wannan duba da abin ba ma tunanin yana da wani muhimmanci sosai, ba ma da cikakken masaniya akan lamarin gaskiya. Kasimu Aliyu yake tambayar, ni kuma matsala ta dangane da what ne. Tun lokacin da na canza waya shikenan da na zo shiga sai ya ce mini an riga an saka wallet ɗina a wani gurin na daban. Ok, to watakila yana nuna maka cewa lokacin da ka sauya wayar ka ne waccan baka riga ka yi log out na ma'ana ka sauka daga kan what ɗinka ba. Watakila zai iya haddasa wannan. Amma kuma ai ita World Wallet abu ɗaya inda ka samu ka mallaka, to duk inda ka je zaka iya madawo da account ɗinka. Wannan passphrase ɗin, kalmomin da suke baka ƙwara 12, wanda shi kuma a bidiyon mu na baya tuntuni mun yi bayani a wannan. A bidiyon da muka yi na wajen minti 10 ne game da what, duk mun yi bayani a wannan. Shi ma za ku yi zuwa YouTube ku duba shi. Za ku ga bidiyon wajen almost 17 minutes haka. Kusan dai mun yi ƙoƙarin yin bayanai masu muhimmanci wanda in mutum ya kalle su zai samu mafita bisa ga abin da yake so sani.
To a takaice dai kawai zan iya cewa ka ɗauko passphrase ɗinka da kai saving nasu lokacin da ka buɗe wancan Hot Wallet, saboda a bidiyon mun yi bayanin cewa mutum ya tabbatar ya adana passphrase nashi. To haka in ka adana, kawai sai ka zo ka yi importing nasu, insha Allah zaka ga account ɗinka ya dawo, ko kuma private key, ko passphrase ko private key, duk wanda mutum ka adana zai yi. Wannan yana tambaya, Zahardin Sani Musa, ya ce ina da matsala amma akan Pi Network ne, saboda na yi lockup ɗina Pi ɗina shekara 3, kuma gashi an yi min KYC. Shine to ban sani ba ko akwai hanyar da zan bi in buɗe wannan lockup ɗin. Gaskiya babu, babu gaskiya. Mafita ɗaya ce ta rage maka da zaka buɗe har sai lokacin da ka kammala KYC ɗinka successfully, aka yi maka migration. Sannan bayan an ma migration, wannan kwanaki 14 na zaman dakon suka kammala, to a lokacin ne zaka dawo ka warware lockup ɗinka. Shi kuma warware lockup ɗinka da kai bai shafi Pi ɗinka da ya tsirga akan wallet ɗinka na yanzu ba, a'a, ya shafi lockup ɗinka na migration na biyu da za a iya yi maka a nan gaba. Wanda kuma abin tambayar da zamu shine, yaushe za a yi migration na biyu? Wannan ba wanda ya san ranar da za a yi. Zai iya kaiwa ma nan da shekara 2 ko kuma fin haka ko bai kai ba. Da haka dai yanzu gaskiya kafin ka samu nasarar warware lockup ɗinka, almost zai ɗauke ka dole sai ka, ma'ana dole sai ka kammala, sai migration ɗinka ya kammala successfully, sannan za ka samu nasarar warware lockup ɗinka. Kamar yadda mun yi bayani mai zurfi game da issue ɗin, wanda yake buƙatar bibiya zai je duba bidiyon, gashi nan na mafita Pi lockup 100%, za ku iya zuwa ku duba, za ku ji bayanan da muka yi. What wallet ne dai? To Malam Nura Muhammad ya yi tambaya akan what wallet shi dai. To ba mu san me yake so ya ce game da what wallet ba. Sunu Sunu ya ce, "Please MemeFi scam or legit, please and please." To Malam Sunusi, MemeFi ai ya wuce a kira shi da scam gaskiya. Ba za mu iya kiran shi da scam ba. Muna kyautata masa zato na alkhairi insha Allah. Sai dai ire-iren waɗannan project, duk abin da mutum ya zo ya samu ta ɓangaren su, to mu karɓa mai haƙuri da su, kan mu fiye sanya buri. Sannan yanzu a takaice ma, Malam Sunusi, idan aka gaya maka MemeFi, aka ce maka scam ne ko kuma legit ne, ai babu wani abu da zai sauya tunda an riga an gama tafiyar MemeFi ta ƙare. Da aka sanin legit ne ko kuma scam, it doesn't matter. Wannan yake tambayar, "Assalam, da Allah ina da tambaya. Ina da USDT 17, dala 17 kenan. Na sauya waya na, sai na yi login na shi account din na kenan, na ga Bybit ne, amma kuma sai na ga babu komai a kai. Inda to ina zan shiga na dawo da ita?" To ya ce ya sauya wayarsa, to da ya login account ɗinsa na Bybit sai ya ga gashi iya dala 1 muke gani, babu wajen almost wannan dalolin da ya magana. Gaskiya irin wannan matsala ce wadda in dai ba kai da mutum kuke zaune ba, ba za a iya tsaya a bincika a ga menene ya faru ba. A iya wannan gabatar da tambayar ba za mu iya lakantar zahirin menene ya afkuwa Bybit ɗinka ba har aka sami sarayewa wajen dala 16 daga ciki. To amma abin da zaka iya shine, in ka duba nan wajen, zaka ga wata ƙararrawa ga ta nan kamar notification icon ɗin nan. To in ka shiga zaka ga shige da ficen kuɗinka daga ita Bybit ɗin. Zaka ga notification ɗin da yake nuna maka an yi withdrawal na kuɗi kaza daga Bybit ɗinka zuwa kaza da sauransu. To a nan watakila in ma wani abu ne ya faru na rashin gaskiya ko wani ne ya cire ma kuɗinka, to zaka ga notification ɗin fitar kuɗin. To in baka gani a nan ba, to wataƙila za a iya cewa kuma tunda akwai issue ɗin da 'yan uwa suke fama da shi na wanda ba su saba mu'amala da irin waɗannan platforms ɗin ba, mutum zai iya zuwa ya shiga irin kamar su future trading da ɓangaren derivatives haka, sai ka je ka shiga wani trading wanda zai yi liquidating ɗin kuɗin da kake da shi. To akwai waɗanda da yawa sun yi asarar kuɗin su ta dalilin wannan, kuma ba su san ma sun yi ba, kawai wajen danne dannen su ne, ko kuma mutum ya je zai sai wani abu, to maimakon ya siye shi a ɓangaren spot market, to sai ya tafi wani ɓangare na daban, wanda ta dalilin haka kuma kuɗin sa zai yi liquidating. Wannan shine. Da haka dai yanzu in nutshell, abinda zaka, in dai ka san akwai wani wanda ka san yana da sani a irin wannan abubuwan, ka aminta da amincewar shi, to ka same shi, sai ka gabatar mai da issue din, sai ya shiga Bybit din naka sai ya duba. Malam Suraj yake cewa matsala ta ita ce passphrase. To passphrase, wannan tambayar is za mu iya cewa is incomplete, domin ba za mu iya cewa fahimtar me take nufi ba. Aisha Ahmad take cewa, "Salam, ni wallahi mining din Hot ne ban iya ba, ban san ya ake yin sa ba." To okay, kamar yadda muka yi searching ɗazu a YouTube, za ku ga akwai wani bidiyon mu da muka yi na mining Hot. Ina tsammanin inda za ki kalle shi, Malama Aisha, insha Allah za ki sami ƙarin bayani da kike so game da tambayar ki na kasa sanin yadda ake mining na Hot. In kika yi searching bidiyon, insha Allah za ki samu ƙarin bayani. Sannan kusan yanzu ma mining na Hot ya ba za mu iya cewa lokaci ya ƙure ba, wanda yake da dama zai iya yin sa, zai iya yin sa gaskiya, amma magana ce ta faraga ta lokaci.
Ja'far yake cewa matsala ta akan Yescoin ne, na yi ƙoƙarin sanya skin na Binance har na yi ban gaji ba, amma har yanzu ya ƙi. Ok, wai ya yi sanya skin na Binance amma ya ƙi. To ai sakamakon skin na Binance, in zan iya fahimta daidai, al'amari ne da ya zama optional, wanda ba dole ba ne. Don haka kuma al'amari da yake ba dole ba ne, rashin yin sa ai ba zai sanya mutum ya damu ba a ce akan cewa dole sai ya yi shi ko. Malam Yakub Muhammad take cewa, salamu, ni Pi ɗina yana tentative shekara 2 da yin KYC, amma har yanzu babu migration, kuma na cika duk ka'ida. Shin dan Allah akwai wata mafita ne? Na gode. Gaskiya a matakin da, kamar yadda muka amsa irin makamancin wannan tambayar a baya, a matakin da kake na KYC ɗinka yana tentative da rashin migration, mu babu wani abu da zamu iya yi ta ɓangaren mu, babu wani abu da zamu iya yi. Kawai dai abin da zamu tabbatar muku, zamu ƙoƙarin yi muku shine ku tabbatar komai daidai kuka yi shi. Wannan ne ya sanya mafi muhimmanci, ina ga bamu taɓa bidiyo na nunayyar da muka yi kamar na Pi Network KYC ba, sai da muka yi har nau'i ƙwara huɗu, ina ga ko zuwa biyar ne, na yadda ake KYC na Pi, saboda muhimmancinsa da kuma gujewa kan 'yan uwa su haifar da wata matsala gabanin lokacin da za su yi KYC ɗin. To abin da za ku rinka sanya a ranku shine, na farko, idan KYC ɗinka ka san daidai ka yi shi, migration ɗinka komai ka yi shi successfully, sannan idan ka tabbatar kuma kai account ɗinka ba account ne na wanda za a ce wani abu na rashin gaskiya ba da sauran wani abu da wanda mutum ne shi ya san wannan abin da tsakaninsa ne da shi kansa, to ai ba za ka damu ba, saboda akwai wanda account ɗinsu ya fi daɗewar haka wata da watanni, kuma daga baya cikin ikon Allah kawai suka ga an musu migration. To da a ce waɗanda account ɗin suke daɗewa da yin migration da KYC ba a musu verified ko kuma migration ɗinsu baya zuwa, shine zai sa ƴan uwa sai su damu akan to ya za su yi, tunda waɗanda ma sun daɗe daɗe ya fi waɗannan daɗewa, kuma daga baya kawai sai su ga rana tsaka migration ɗinsu yayi. Wani issue ɗin yana samuwa ta dalilin na'ura ta kwamfuta. To kun ga wani abu ne wanda kaga ba za ka iya sarrafa ta ɓangaren ka ba. Sannan akwai wani abu mai muhimmanci, mun ce muku idan migration ɗinka dama ka tabbatar passphrase ɗinka ka je kai migration da shi, tunda ana samun ƴan uwa a cikin waɗanda suke da son zuciya, suke zuwa suna sauyawa ƴan uwa passphrase ɗinsu, sai su je su signing da passphrase ɗinsu na daban. To kun ga an samu matsala. In an tashi migration fa, ba za ka tsammani saukar shi a wallet ɗinka ba, sai dai ka gan shi a ainihin wallet ɗin wancan. Sannan abu na biyu kuma, a nan lokacin da ake samun ƴan uwa suke yawan caccanza wallet nasu, to in dai ka san kana cikin waɗanda kuka rinka caccanza wallet ɗinku ne na Pi Network, yau ku sauya, gobe ku sauya, to zai iya yiwuwa garin sauye-sauyen ka je ka yi submitting wani passphrase ɗin da ba shi kake tsammata yanzu ka ga tsirgarsa a ciki ba. Wataƙila an riga an tura a wancan passphrase ɗin. Don haka wanda suke irin waɗannan sai su je su yi importing ɗin shi, su buɗe wallet ɗin su ga ko ya tsirga. Duk da duk wannan abu ma zai iya zama abu ne na ɓata lokaci. Mafi mafita shine kawai ku tafi ɓangaren mainnet checklist. In ku je ɓangaren mainnet checklist, sai ku duba mataki na ƙarshe, kamar mu misali, bari mu ga, yauwa, kamar misalin wannan, sai ku zo mataki na ƙarshe, wannan migration to mainnet. Inda kuka ga ya zama green, kalarsa ta zama launin green kamar wannan, to ana nuna muku cewa an riga an tura muku Pi ɗinku a wallet. Haka duk wanda ya ga nuna masa launin green, wannan mataki na taran kuka ga ya nuna muku launin green, kuma bayan ku a wallet ɗinku dai still ba ku ga Pi ya tsirga a ciki ba, to kun ga akwai alamun rashin gaskiya, akwai wani abu da ya faru kenan. Ko dai ta ɓangaren kuka samu matsala, ko kuma ta ɓangaren wani ne ya ha'ince ku. Ta yaya za ku bambance ku tabbatar da cewa a wallet ɗin da aka tura muku ko ita ce ko ba ita bace? Shine sai ku dawo mataki na, ina ga mataki na biyu ne ko na uku, ɓangaren confirming na passphrase. In ku zo ɓangaren confirming na passphrase, za ku ga wallet address, wasu turagutsan address. To sai ku ɗauko wannan, sai ku kalli wallet address ɗin, sai ku je ku kwatanta su da wallet address ɗinku da suke cikin Pi Network, Pi browser ɗinku na Pi wallet. Ina ƙoƙarin na ga ko za mu ga waɗanda suke nuna mana hoto na mataki na uku, sai mu ga sample. Babu gaskiya. To in ku kwatanta wannan address ɗin ko ga iri ɗaya ne, to dole fa confirm fa, in dai ya nuna muku mataki na taran ya yi successfully, ya zama green, to ku tabbatar fa Pi ɗinku yana wallet ɗin. Idan kuma kun duba a wallet ɗin baya ciki, to sai dai in ya shiga ne kuma wani ya cire muku. To abinda za ku yi, sai ku duba cikin history ɗin wallet ɗinku da ke Pi browser, ku ga akwai alamar tsirgar Pi ya shiga ciki, ko kuma ya shiga wani ya cire muku, ko kuma ya shiga ya fita daga cikin wallet ɗin. Ko kuma ku ɗauki ma address ɗin naku na wallet ɗin Pi, ku sanya ta a Pi browser explorer na Pi browser, za ku ga shige da ficen Pi ɗinku. Sannan idan mutum ya ga kuma wallet ɗin shi, wallet address ɗin ya bambanta da wanda yake cikin mainnet checklist da kuma wanda yake cikin Pi wallet, Pi browser, in ko ga ya bambanta da bambanci, to a lokacin a nan za ku iya zargin wani abu ne ya faru, ko dai ku ne kuka samar da matsalar da kanku, kuma wani ne mai son zuciya daga gefe daban ya muku abin da bai kamata ba. Don haka sai ku duba a cikin mataki na tara da aka tura muku wajen migration, ba mataki na tara ba, mataki na Na shida nake tsammani, yauwa, mataki na shida. Sai ku duba ku ga za su gaya muku ga wallet ɗin da aka tura. Ku kwafi wallet ɗin, ku je ku duba ku ga shin Pi ɗin ya tsarga a ciki. Wannan dai bayanan suna da kamata a ce bidiyo na musamman za a yi a kansa, duk da ban sani ba kamar bayanai sun gabata a mabambanta bidiyoyin mu irin wannan bayanan. A yana wani tambaya muke? Ok, muna mutum tambaya ya san da ya ce ya yi migration shekara ɗaya amma har yanzu ba a min migration ba. Ita ce ta ja mu wannan bayanan. Yasir X Muhammad, assalamu alaikum, na ƙara basira, tambaya na ala faɗi na ɗau hoton. Wannan ai mu amsa tambayar. Ok, Malam Yusuf Jangeru yake cewa, to muna godiya da kulawar ku, ni tambaya ta, don Allah yaushe za ku riƙa ba mu signal, ok, signal akan sayan coins, saboda mining sai a hankali, gara a hada da kasuwa, mun gode. To gaskiya kamar yadda muka yi muku bayani a baya, ba da signal al'amari ne mai matuƙar hatsari na gasken gaske. Gaskiya duk wanda suka dan jibinci irin wannan tafiyar sun san yanayin yadda ba da signal, musamman ga waɗanda suke sababbi a cikin tafiyar, yake da matuƙar hatsari, saboda za ka taɓa fita daga cikin zargi a wajen su ban aka samu matsala. Wanda ita kuma kasuwar crypto, kowaye shi a cikin kasuwar crypto ba shi da sanin abin da zai faru a kanta a gobe, sai dai kawai mutum ya kyakkyawan fata da kuma iya abin da mutum ya nazarta, sai ya ɗora bincikensa da kuma nazarinsa akan alƙalaman da abin da ya bashi. To duk da haka ana samun akasi. Don haka abin da dai ya fi shine mutum rashin ba da signal ɗin zai fi wanzan masa da kwanciyar hankali, saboda ko da mutum ya ce ya yarda a bashin, idan aka bashin fa aka zo aka samu matsala, ko yaya ita zuciya ba ta da ƙashi, sai ya ji ya ɗarsu a ransa, zai ce su wane ne suka ja masa, ko kuma ai wane ne ce mai ya sai coin kaza, ko kuma an ce mai gashi coin ɗin ya samu matsala ya sauka da sauransu. To kun ga al'amari ne mai matuƙar hatsari. Ta dalilin haka ne kwanaki muka gabatar muku da signal group, wanda tunda su akwai group ɗin da mabambanta su biyan sama ake kawai suna ba wa mutum signal. Kaga mutumin da ya biya kuɗi ana ba shi signal, dama duk me ya faru shi ya kai kansa. To suna biya suna ba da signal da makamantan irin wannan. Sannan akwai group mabambanta wanda su kuma free ma suke ba da signal. Wanda dai in nutshell, mu ta ɓangaren mu muna ganin rashin ba da signal din kamar zai dan fi zame mana kwanciyar hankali. Ta kai tsaye ba za mu bata cewa mu ce signal ba ne, a'a, mukan dan fitar da wata ko nunayya, ko kuma mukan dan fitar da wata clue na wanda zai dan dora mutum akan dan ba akan kamar a takaita mutum na binciken abin da zai siya. Saboda yanzu misalin an ce ka je ka siya mo coin a kasuwar crypto ka siya, coin suna nan dubbai, sun fi yawa, ba za su irgu ba. To da haka mutum ta ina zai fara? Kawai zuwa zai yi lissafo coin kwara 1000 ya zauna ko ne ɗaya bayan ɗaya yana gabatar da analysis a kansa har sai ya zo kan wanda hankalinsa ya kwanta. To sakamakon irin wannan ne mu muke ƙoƙarin yanzu aka baka maka coin kwara 30 aka ce je ka gabatar da analysis a kansu, wanda Allah ya sa kaga sun kwanta maka a rai, bincike ka yi tabbatar da ingancin su a wajenka, sai ka saya. To muka ɗan yi irin waɗannan musamman a ko bidiyon mu, ina ga darasi na 17 ne ko na 18, muna tsammanin irin darasi na 18 ne. Muga exactly darasi na 19, na 17 ne. Mun zayyano ina ga nau'ikan tokens wanda sun kai wajen ƙwara 50 a ciki. Mutum zai iya siya na holding, suna nan a ciki masu kyau da yawa. Sai dai mu dai bamu ce ga wanda mutum zai siya ba, sai dai mutum zai iya ɗaukar su gaba ɗaya, sai ya je gabatar da analysis, sai ga wanda a bincikensa ya ƙara kwanta masa, sai ya je ya saye su. Wannan shine. Referral code nake, okay, wannan ya bashi. Mujahid Abubakar ya rubuta Bondex. To ba san me kake nufi da Bondex ba. Amin Idris kuma ya ce, "Assalam, ni matsala ta akan KYC na Pi Network. Sun tura min na KYC amma har yanzu na ƙara yi har yanzu, don Allah mini mafita don Allah." Shi ma issue ne dai akan KYC na Pi Network. Pi KYC verification ɗina yana tentative approve kwanaki da yawa amma shiru. Sai na ga wani yana maganar idan mutum ya shiga health portal ya yi ƙorafi suna duba shi da wuri, har ya ba da examples. Me ya tabbacin haka? To gaskiya ba mu da tabbas akan wannan batun. Na biyu kuma tambayar sa akan Sidra KYC, ya ce yana ɗaukar tsawon kwanaki nawa kafin a yi verify ɗin mutum. Sannan menene matsala idan mutum ya yi uploading document sau biyu sakamakon yana ganin na farkon bai fita sosai ba? Ok, ɗaukar tsawon lokaci kafin mutum a mai verify na Sidra, gaskiya wannan ba mu san kwanaki nawa mutum zai ɗauka ba. Al'amari ne na gaibu da kuma su abin ya shafa su Sidra ɗin. Sannan uploading na document sau biyu, ba shi da matsala wannan. Dan ka je ka sake uploading document a Sidra ɗinka wanda kana tunanin na farko bai ba, ba matsala bane wannan a abin da muka lakanta.
Malam Dahir Ibrahim yake cewa, "Salam, dan Allah ya zan yi na dawo da WOW ɗina?" WOW ɗinka ya ta'allaka da passphrase ɗinka. In dai ka adana passphrase ɗinka, to zaka iya dawo da WOW ɗinka. Yahuza yake cewa, "Pi har yanzu ba su bani KYC ba." To gaskiya wannan issue ne wanda ya fi ƙarfin mu kanmu. Ko da misali wani abu ta kanka kai ma misali yanzu ba a baka KYC ba, to kamar yadda kai ma ba aka baka KYC ba, ni yanzu misali da nake magana in ba su ban KYC ba, to ni da kai babu wani abu da za mu iya yi na a bamu KYC din. Dole sai dai mu ci gaba da jira muna mining har ranar da Allah zai sa su ba mu. Zaka iya haɗa ma da addu'a. Sidra matsalar KYC yana nuna mun "prompt is required. Don Allah a mana bidiyo da za mu gyara kafin mu shiga mainnet." Okay, insha Allah dai bidiyo na Sidra za mu yi yadda za mu yi mu zo da shi sakamakon yawaitar tambaya a kansa. Please KYC na Sidra a baya na taɓa yi amma yanzu kwata-kwata ya canza. Da Allah ko bidiyo ne a insha Allah za mu ƙoƙarin yin haka. Ya za a yi ne claiming na what? Okay, mining namu na gaming. Ai sun raba damar claiming ɗin su biyu. An yi claiming na farko, sannan an yi lockup ɗinsa tsawon wata 3. Yanzu ba zan iya tuna wani wata ne za a ba da dama a sake wannan claiming ɗin ba, amma dama muna sane idan lokacin claiming ɗin ya zo za mu bidiyo akan sa insha Allah. Da Allah ina da tambaya akan Pi Network. Na buɗe Pi da nambar Chadi, amma yanzu ina Nigeria, ya za a yi dan Allah? Gaskiya na fahimci tambayar wannan bawan Allah. Yana magana ne a nan inda suka ce mai secure your account, wani mataki ne da suka bijirar da shi a kwanakin nan a matsayin wani abu da mutum sai ya kammala shi dole yanzu a cikin mainnet checklist ɗinsa, wanda muna zargin sun zo da shi ne domin a kaɗar da waɗanda ake zargin wasu sun shigar da account ɗinsu akan wayoyinsu. Kamar yanzu misali mutum in yana da lambar wayarka kuma ya riƙe password ɗinka, kai tsaye zai login account ɗinka na Pi Network. To domin kaɗar da ire-iren waɗannan mutanen gudan ka a ba su damar cimma nasara wa mallakar account ɗinka ko kuma ƙwace account ɗin wasu da makamantan ire-iren waɗannan abubuwa da dama da suka wanzar da wannan sabon tsarin. In nutshell dai abin da za mu gaya maka shine gaskiya a wannan matakin babu wani abu da zaka iya yi, dole sai ka lalubo layinka. Dole ne, dole sai ka lalubo layinka gaskiya. Ainihin layinka da kai rijistar Pi Network da shi, sannan zaka samu damar kammala wannan mataki na biyar ɗin na secure your account. Wannan shine. Thanks brother, Sidra ɗina ya ƙi yin KYC, in ji Usman X Garko. Insha Allah KYC na Sidra za mu ƙoƙarin. Shu'aibu Awwa yake cewa, dan Allah ya zan yi na cire lockup ɗina na Pi Network? Idan na je na rage zai ce min already committed. Na gode, Allah kawo mana mafita. Eh, mun yi bayanin wannan a baya na cewa wanda ya riga ya committed na KYC ɗin shi ba zai iya cire shi ba har sai ya yi migration successfully. Kwanaki 14 sun kammala irga kansu bayan tsirga Pi ɗinka a wallet a ranar da suka shiga. Kwanakin zaman dako kenan. To daga nan ne zaka je ka iya warware lockup ɗinka. Sannan in ka warware shi, kamar yadda muka ce, bai shafi Pi ɗin da suka tsirga a wallet ba, a'a, kawai dai ka yi warware lockup ɗinka ne na sabon migration ɗin da za a maka na biyu, wanda mun ce yaushe za a yi second migration, Allahu a'lamu bi zalika. Umar Salis ya ce wai contract wallet na MemeFi da OKX wallet dole ne? Connecting na wallet ɗin MemeFi da OKX, kamar yadda suka ce dole mutum sai ya yi shi sannan zai sami airdrop na MemeFi ɗin da suka, kamar yadda suka zayyana a shafinsu na Twitter. Wane ne Onus? Na yi KYC na Pi Network ɗina kuma ya yi successfully sama da kwana 40, amma har yanzu ba su yi mini migration ba, don Allah me matsalar? Ina ga yanzu na san ma ya samu amsa tunda ya ji akwai wanda ma KYC ɗin almost shekara ɗaya ba a mai migration ba. To kai dan wata ɗaya kaga hakurin ka ma ya kamata a ce kamar ka ƙara haƙuri, insha Allah zai sauka. Salis M Usman, AZ Coin na yi update ɗinsa yaƙi. To ka yi update ɗinsa yaƙi gaskiya. To wannan matsala za a iya cewa matsala ne da ya shafi na'urar wayarka gaskiya, ko dai wayarka ne abubuwa suka yawa a kanta, ko kuma daga Play Store ɗinka zaka iya zuwa ka je ka clear data ɗin Play Store ɗinka, zai iya haifuwa saboda wannan matsalar ce, ko kuma kai updating na wasu application da suke da alaƙa da updating na applications akan waya wanda suke zama dole ana da buƙatar sai an gabatar da wannan. Mujahid Dahiru ya ce Pi Network. To Abdulsalam Sa'id, Abdulsalam alai, ƙorafi na a nan shine tomato ɗina in na shiga sai ya ƙi, kuma Not Pixel na kasa gane shi, in yi kwana 2 ina yi ban samu komai ba. Maganar tomato gaskiya in ka shiga yaƙi, kaga ba mu san me kake nufi ba. Amsa tambayar ba ta gama fita ba, mun iya sanin me za mu ce akai. Shi kuma Not Pixel, kamar yadda muka ce, in kun duba bidiyon da muka sanya a Telegram, zaure na Telegram, in aka samu yiwuwar still ba a gane ba, shine muka alƙawarin za mu iya sake bidiyo a dai a taƙaice. Pi Network sun bani migration, shin wani adadin kwanaki zan yi kafin na mai da su available balance kenan? Kwana 14 ne za ka kammala. Misali in a yau suka Tsirga wallet ɗinka, to daga yau zaka fara irga kwanakin har tsawon kwana 14. Shine kana zuwa bayan kwana 14 cif cif zaka iya moving ɗinsu zuwa available balance. Assalamu alaikum Bin Usman, da Allah ya zan yi na gyara wannan matsala? Na shiga profile na gyara suna, baya nuna min wajen gyara suna, ya zan yi? Rejected application. KYC validator was represented with the following questions. Rejected it for the reason given below. Do you think the names are represented same person rejection rate? Okay, gaskiya ai da muka fahimta wannan validators ɗin da aka mika musu su tantance wa KYC ɗinki na issue ɗin canjin suna, za a iya cewa kamar ko dai ba su san aikinsu ba, ko kuma an tura waɗanda bai kamata a tura ba. Saboda a ƙa'ida idan ni aka tura wannan tambayar, zan iya bada amsar cewa wannan suna ɗaya ne, saboda har yanzu baki tsallake matakan sauyin suna da aka baki ba na name appeal. Tunda daga cikin matakan shine idan kana da suna biyu, ka buɗe Pi Network da suna ƙwara biyu, sai zamana ID card ɗinka suna uku kake amfani da shi, baka sa sunan kaka ko makamancin haka ba, to in ka je canjin suna zaka iya adding wannan sunan kakan da baka sa ba. Don haka in an zo validators in sun zo za su karɓi wannan su yadda da shi. Sannan daga ciki aka ce idan ka zo misali a sunan ka, kamar ki yanzu sunan ki Ummul Khair, to maimakon ki sa Ummul Khair sai ki sa, me fi san double M, sai ki sa M guda ɗaya, ko kuma harfan da kika sauya K da H, maimakon a sa H ɗin sai aka sa iya K. Irin waɗannan 'yan ƙananan sauye-sauyen duk abubuwa ne da ake la'akari da su a amincewa mutum a matsayin account ɗinsa ne. Amma a abubuwan da ba a yarda da su ba shine idan ya zama na canjin sunan ba shi da resemblance da ainihin sunanka na account ɗinka na Pi Network, to shine ake rejecting ɗin shi. To za mu iya cewa wannan matsala gaskiya daga su validators ne gaskiya, tunda a ka'idar wannan validation ɗin a farko sun ce sun fara gabatarwa da na'urar kwamfuta wasu validation ɗin, daga baya kuma mafi yawan validation ɗin da ya shafi name appeal sun ce mutane ɗan adam na validators na jinsin mutane ne za su gabatar da wannan validation ɗin, saboda ana buƙatar su ɗin za su. Wannan gaskiya sai dai mu ce na farko abin da zai faru shine yanzu kin ce menene mafita? Na farko, tunda ba mu da nau'in samfur irin makamancin irin wannan a wajenmu, to ba za mu iya sanin me za mu iya yi daga nan ba, tunda iya hoton abin da mun gani kenan. Da ma muna da makamancin samfur ko kuma irin haka ya taɓa faruwa da mun aiwatar da shi a aikace, za mu iya cewa ga abin da za ki iya yi. Sai dai yanzu ki je ki bibiya, idan sun baki dama ki sake sauyawa, to sai ki je ki dan taɓa taɓa ki gyara yadda za a baki dama ki ƙara gabatar da KYC. In Allah ya dace kika haɗu da wani validator da ya san me yake sai miki approve, sannan a haɗa da addu'a. Muhammad Aji Ali ya ce, "Barka da ƙoƙari, matsala na Pi KYC na waya makale har yanzu, review in progress." Shi ma wannan yana matakin al'amarin da ni da kai da wasu ma ba wani abu da za su iya maka gaskiya a wannan matakin. Mun yi bidiyoyi makamancin irin wannan da ya shafi makalewar KYC na mutum da sauransu. Akwai account ɗinmu na TikTok da ake monitoring nashi, za ku ga makamancin irin waɗannan bidiyoyin an ɗaɗɗora su a kai, musamman waɗanda aka fahimci 'yan uwa suna da buƙatar wasu abubuwa da suka dame su akan KYC. Abu da muke tunanin game da Pi Network ne, gaskiya mun yi shi a YouTube channel namu, sai dai kawai mutum bai san yadda zai je same shi ba, amma duk mun yi shi. Sakamakon akwai wanda ma suke tambayar sun ji shiru shiru mun daina yin bidiyo akan Pi Network, saboda babu wani sabon abu da za mu yi ne, shi yasa komai mun riga mun yi, sai dai maimaici. Mutum sai dai ya je duba ya ga abin da ya kamata ya yi kawai sai ya kalla ya wuce wajen. Shine zaka iya duba ma TikTok account namu, Bin Usman TV, handle din na TikTok, kusan an cicciro irin waɗannan bayanan. Insha Allah za ka samu ƙarin bayani. 0912110 Adam. Ina ta ƙoƙarin na ga an buɗe Sidra, amma kuma code da ake tura ta email ya ƙi sauka, menene mafita please? To idan code ɗinka ya ƙi sauka na kan email na KYC na Sidra, ok, in ka zo buɗe account na Sidra, to abinda za ka yi kawai in ka tashi buɗewa, maimakon ka yi amfani da email da password, sai ka danna continue with Google. In ka danna continue with Google, su ba sa buƙatar za a turo maka code. Ina tsammani gaskiya ba a tura code. A zauren mu na Telegram at Hausa akwai bidiyon da muka yi kwanaki, saboda yawan tambayoyi da ake, mun ɗan yi bidiyon mun nuna yadda za a yi wannan, wanda ka continue with Google ne, ka je ka duba. Please Alibaba, Pi validation da na yi ya har yanzu ba a samun transferable ba. Pi validation da na yi har yanzu. Ok, yana maganar migration ɗinsa. Ko migration ne kai bai sauka ba, ko kuma ya kai wallet ɗinka amma yanzu bai sauka a available balance ɗinka ba, wataƙila yana lockup ne a rufe, shi sa. Suleiman ya ce matsala ta ita ce ba a saka min Pi a cikin wallet ba na wannan shekarar 2022. A'a, matsala ta ita ce ba a sakin Pi a cikin wallet ba na wannan shekarar 2022. Sun bani 2023 ma sun bani, amma 2024 na ga har yau ba su bani ba. Dan Allah menene matsalar? Okay, Na fahimci watakila tambayar wannan bawan Allah. Watakila ya yi migration nasa ne tun a shekarar 2022. To da ya shiga 22, a shekarar 2022 da ya migration, akwai waɗanda suke ba a kulle ba, akwai wanda suke a kulle. To wanda suke ba a kullen ba, ana mai migration zai gansa available balance. Kun ga ɗaya kenan ko ya sauka a 2022. To sai ya zama watakila lockup ɗinsa shekara ɗaya ne. Da haka ana shiga shekarar 2023 kwanakin lockup ɗinsa ya ƙare. Tunda daman kwanakin lockup suna soma irga kansu ne daga ranar da kwanakin zaman dako kwana 14 suka kama irga kansu. Daga nan kuma kwanakin lockup suke fara irga kansu. To watakila lockup ɗinsa na shekara ɗaya, don haka a shekarar 2023 sai kwanakin suka kammala irga kansu, don haka sai ya ga saura wanda suke a kulle, sai aka sakan masa su. To sai ke cewa ya shigo 2024 shiru, ba a bashi Pi ba. To watakila muna tsammanin haka ne ya faru. To inda haka ne ya faru, kai yanzu abin da ya rage maka ba sai dai ka jira second migration da za a yi. Wanda mun ce mai raushe za a yi second migration, al'amari ne wanda muka bawa Allah sanin shi, ba mu san ranar da za su yi ba, sai su da suka tsara abin ta ɓangaren su. Dan bako yake tambayar, Pi Network na yi migration amma ba su tura mun ba har yanzu. Ka ci gaba da haƙuri, zai sauka insha Allah. Ni dai har yanzu ban gane yadda ake Not Pixel ba, please a dan kara mana bayani. To Not Pixel, Not Pixel always. Za mu duba yiwuwar yin bidiyo na musamman a kansa. Jabir Kamis, ito sai godiya, amma Tomarket ina tun da na sauya waya ya ƙi yin connecting wallet. Oh my God. Shi ma tambayoyi game da connecting wallet na Tomarket da alamun mun fahimci ya yawaita sosai. Naka insha Allah za mu sanya shi a mala, sai mu duba ire-iren wanda matsalar ta samu gare su, me ya sanya wallet din baya connecting. Al'amari ne wanda ya shafi wayar mutum ko kuma technical issue ne ko kuma wani dalili na daban, inda mafita za ku ji mu insha Allah. Amma ai mana afuwa, ba lallai mu iya cimma alƙawarin ba saboda issue. Dajin bege, ok, yake tambaya. Tambaya na biyu, na farko game da Not Pixel ne, idan na yi fenti balance ɗina coin ɗin baya karuwa. Wannan mun amsa irin ta. Tambaya ta biyu game da Tomarket, na yi connect na wallet ya fi so 20, shi ma mun amsa wannan, amma kuma yana nuna min approved. Kusan wannan tambayar mun yi magana akan su. Wannan me yake cewa?
Tambaya ta nan shine dangane da KYC na Sidra ne.
Wannan yana magana akan KYC na Sidra. Sakamakon alƙawarin zamu bidiyo akan su, haka ba lalle mu saurari bayanan. Abin da yake nuna mun front image required. Wannan, okay, wannan KYC na Sidra ne, front image required. Okay, wannan shi ma insha Allah zamu sanya shi a cikin bidiyon da zamu yi na Sidra, mu ga meye matsalar, zamu iya magance ta ko akwai wani abu zamu iya yi akai. Babbar damuwa ta ita ce sunan da na buɗe Pi Network daban, sunan kuma da ke jikin national ID card ɗina shi ma daban, sun ƙi min approve ɗin KYC ɗina. Please dan Allah, ko akwai hanyar da zan yi KYC ɗin nan yayi successful ba tare da na je na yi canjin name na national ID card ba? E, sai dai ka dan zaka gashi nan ma sun baka damar, ga wani button da zaka taba kai je kai, ga button din da zaka je kai appealing na sauya suna. Kaga ma kai fa lillahi alhamdu zaka iya appeal na haka, sai ka je ka jarabta. Ba mu da sample irin wannan a wajen mu, ballanta na mai nunayyar a makamancin shi gaskiya. Amma dai zaka iya jarabtawa irin wannan abin. Mutum kuma ba zai iya ba, ku rinka daurewa ku samu wanda kuka san kuna tare da su a zahirance, kuka aminta da amincin su, sai ku je ku gabatar musu da matsalar, ku nuna musu, sai su yi muku. Mutum ko ya ce biyan shi za ku biya shi ya, in dai zai muku za ku samu biyan buƙata, ku biya shi ya muku, ba matsala ba ce. We are the same problem. Sunan da aka buɗe file da shi ya sha bamban da sunan da ke na ajiga. Ok, wannan yake tambayar the same problem ɗin iri ɗaya ne. To kusan kai matan da bayanan mun yi makamanci a kansa. Abubakar Sit Sufi ya ce, Assalam, ni kuma tambaya ta ita ce, shin wai dole ne sai ka yi connect na wallet na OKX a MemeFi kafin ka samu airdrop? Mun amsa wannan tambayar a baya. Wannan zai taimaka insha Allah, watch it. Ok, wannan nunayyar bidiyon yadda ake Not Pixel ne.
Bara yanzu sai in je mana da wancan.
Don haka wanda yake a group namu na Telegram @CryptoHausa, sai ku zo ku duba comment section din, ku kalli bidiyon, insha Allah zai taimaka din, kamar yadda ana samun mabambantan yan uwa daban-daban da suke da fikira mabambanta, wanda zaka kalli bidiyon wani baka gane ba, amma ka kalli na wani sai ka gane. Ya danganta da yanayin yadda kowa ya lakanci abin da kuma yanayin baiwa ta iya bayani a fahimci abu. Sai a daure a zo a kalli bidiyon. MB82 yake buƙata ka buɗe shi, sai ku zo ku kalli bidiyon. Shi kuma wanda ya tura bidiyon, jazakallahu bi khair bi hazal am. Yusuf Abdullahi ya ce W coin sun kwashe min abin da na tara, ban san me yake faruwa ba. To gaskiya ni da ta ɓangare ba da cikakken masaniya abin da ya shafi W coin, na haka ban da abin da zan ce akai. Annur ya ce migration to mainnet me kenan? Magana ta gutsire. Ahmad, matsalar KYC na Pi har yanzu ba a min approve ba. Ji nake ma kamar na goge shi na huta.
Na yi tunanin na yi revoking na ID card ɗin da na saka, sai na sake uploading wani, amma kuma hakan ya gagara. Please help. Saboda mutum ne wata da watanni, almost shekara da shekaru ma mutum kana mining a Pi Network. Saboda ire-iren waɗannan abubuwa kawai sai su sanya ka samu sagewar gwiwa? No, bai kamata ba gaskiya. A yi haƙuri don Allah, kar a goge Ahmad. A ci gaba da haƙuri, insha Allah za a samu. Assalam, tambaya ta ita ce, shin har wanda ya samu blue a Sidra sai ya sake update na KYC din shi? A'a, gaskiya idan muka fahimta, idan mutum kaga blue, wannan kalan nau'in blue, tunda launuka ne kwara uku, akwai grey, akwai blue, akwai kuma launin green ke na ruwan ganye. To wanda ya ga grey shine ake nuna kamar ya akwai abin da ya kamata ka editing yadda muka lakanta. Shi kuma blue din kamar kana matakin queue, kamar kana matakin za a zo kanka ai wannan ɗinka, ai verify ɗinka. Da ka ba ma tunanin za ka sake wani abu na editing. Ni Pi ɗina ba su yi min migration ba, mun amsa wannan. Duk mai matsala game da Pixel ya mun magana, ni kam na fahimci shi sosai. Kullum ina samun reward akalla 1000. To ai ya kamata, Malam Abdulrashid, ba sai an maka magana ta private ba ko ta wani abu. In ka san da bayanin da zaka in a rubuce ne, sai ka rubuta shi a comment ɗin. Mutane da dama ma za su amfana. Yana da in bidiyo gare ka, in bayani ne a rubuce, in dai tunda har mutum ɗaya zai iya ma magana ta private ka bashi biyan buƙatar da yake so ka mai bayani, to me zai hana ka fita da bayani in public for the general, sauran mutane su amfana? Dan Allah mu kiyaye, mu rinka ƙoƙarin wanzar da duk wani abu da zai taimaki ƴan uwa mu, junan mu a tsakani, a rinka fitar da shi ƴan uwa su amfana. Layi Muhammad Sani ya ce ban iya mining Not Pixel ba, dan Allah a nuna mini. To je ka ga wani bidiyo can mun yi bayanin sa a sama, ka je ka kalla. Boosting Sunweb, ya ake yin boosting Sunweb? To Malam Yau Yusuf, gaskiya ba mu iya cewa mu baka shawara kai boosting na Sunweb a yanzu at this moment. Duba da cewa mining na Sunweb an ci ƙarfin sa. Duk wani mining na ICE a yanzu, in dai mutum daman a ka'ida mining na ICE a yadda suke halving nasu, in dai har aka wuce wata ɗaya baka yi mining a cikin wata ɗaya ba, wanda zaka zo kai daga baya kala ne. Da haka kuma kaga zai iya zama kamar abin da zaka samu kaɗan ne ka kwatanta da wanda suka faro shi a farko. Shi sa farko muke ba da dama ba shawara da ya shi fita ka yi wata ɗaya ka yi sauran watannin, idan baka je ka yi boosting ba na awa 44 da kuma slashing, sai ka ci gaba da shiga kawai domin ka takaita, ka hana zagwanyewar abin da ka tara a baya. Wannan shine. Salam, ni matsala ta a nan shi na yi KYC, na yi komai completely, amma suka dawo da ni stage 5, kuma number da na yi rijista ta bata. Na gode. Wannan makamancin tambayar wanda ya mana ne a wanda ya ci yayi rijista da lambar ta Chadi. Gaskiya masu matsala irin wannan wanda aka dawo musu a matsayin stage 5 din aka ce sai kun yi secure your account, ba ku da wani mafita gaskiya. Dole mutum sai ya san yadda zai dawo da ainihin layinsa. A yanzu dai ba mu san wani abu da ya wuce dole sai dai ka dawo da layinka ba. Jabir ya ce ina da matsalar KYC a Pi da Sidra, dukkaninsu issue ne na document not well captured, kuma da NIN slip na yi nawa, ko hakan ba zai yi ba ne da NIN slip? Gaskiya dai a shawarce NIN slip a ɓangaren Sidra ma ba sa karɓar shi ai da muka sani. In kai da voters card ma yana yi. Zai wahala a yanzu kai da kake ɗan ƙasa baka da voters card. Ba ma uzuri ba ne a ce kana ɗan ƙasa baka da voters card. A baya ne dai kafin a yi wannan zaɓen dan baka da voters zai zama uzuri, amma a yanzu baka da voters card ba zai zama gaskiya uzuri ba. To naka ka je kai KYC ɗinka da voters card a Sidra. Shi kuma KYC na Pi, ID card kwara biyar kacal suka yarda da shi: passport, driver license, premium NIN slip, standard slip da kuma national ID card mai hoton abin ATM a jiki. Su ne iya ID card ɗin da suka aminta da shi. Mun yi bidiyo, mun yi bayanan waɗannan abubuwan duk a baya. Naka za ka iya zuwa ka je ka saurara. Da haka dai gaskiya NIN slip ba zai ba. Ibrahim Abubakar ya ce assalamu alaikum, barkanmu da yamma, fatan kuna ni ta bata a nan shine ta ake KYC na Sidra sabon wannan batun KYC na Sidra ne, min alƙawarin zuwa da bidiyon. Bashir, ni kuma matsala ta Sunwebs. Na canza wayata bayan kwanaki sai ne login na account nawa, yanzu ya kai kamar sama da wata ɗaya point nawa baya karuwa. Wannan sakamakon sun yi halving ne. Abin da kake samu a baya ya takaita sosai da sosai, ya karanta. Da haka ma ba za ka iya gane ma watakila yana karuwa ba. In kai ganganci ma baka je ka danna ba, to slashing zai yana zagonyewa. Abubakar Usain, dan Allah ya zan na gyara MemeFi dina ga yadda yake? Okay, wannan hoton Tomarket ne, mun san me yake so ya ce a nan ba. Ya dai sa hoton Tomarket da kuma arrow yana kallon connecting. Shi kuma ya zai gyara MemeFi ɗinsa? Wannan yan wasu na tunanin kai amfani da VPN yana buɗewa gaskiya, ko kuma wani lokaci bayan lokaci dai. Assalam. To wa alaikas salam. Salam, dan Allah yaya zan siyar da Atoshi coins ɗina, ko har yanzu ba labari ne? Ba mu da sani game da abin da ya shafi Atoshi coins.
Sani bin Dalhat, na KYC ta kai wata 8 amma pending take yi. Kana matakin da ni kai ko su babu wani abu da za mu iya maka a yanzu. Sai dai ka jira ka ga har su core team su baka damar in ma sauya KYC din ne kai ko ma zuwa ne ka sake yi sai kai. Hussein Umar Usman, ni an bani damar KYC na Pi amma ina tsoron yi saboda irin matsalolin da ake samu. Akwai wani irin taimako da za ku iya min? To, an baka damar kai KYC, kana tsoron kai saboda matsalolin da ake samu. Da aka je YouTube channel namu, ka je kai searching yeah, kai searching Bin Usman TV Pi KYC. Za ka ga mabambanta nau'ikan bidiyon da muka yi na KYC wajen kwara kwara huɗu. Wannan bari mu raba ta daga bin ɗin, a raba shi. Yawwa, to kun ga za ku ga wannan bidiyon, mun yi bidiyon na yadda ake KYC kwara huɗu. Dukkaninsu in dai ka kalle su hudun nan, ko ka kalli na huɗu da na uku ma, ya wadatar da kai, ba sai ka je wani yayi maka ba insha Allah. In ma bidiyon ka ga misali ka kalli bidiyon da wahala, to sai ka sauke daga cikin wannan bidiyon ne ya fitar da bayanai ka fi gamsuwa, sai ka rinka kana kallon bidiyon a wata waya kuma kana yin KYC din naka. Insha Allah za ka KYC ɗinka successfully. Wannan ni wallahi ga matsala ta, dan Allah wace hanya zan bi in gyara? To me matsalar? As you have violated Bybit terms and conditions, you may no longer engage in any P2P trades on Bybit. Okay, wani laifi kai wa Bybit wanda baya kusan ya ta'allaka da ɓangaren P2P, kai violation na wani, violating wani rule da aka suka yi suspending ɗinka ko wani abu mai makamata. Gaskiya ba mu da kai tsaye yanzu ba za mu iya ce ga wani abu da za ka iya yi ba, tunda ba mu taɓa experiencing irin wannan abun ba ko wani makamancin haka. Da haka ba za mu yi, sai dai insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu sa shi a mala, in mun samu fita za ka ji mu. Wannan me yake cewa yayi bidiyo, menene? Ok, wannan na tambaya akan muga tambaya akan issue ɗin court ne da yawanci wasu suke tambaya. Bari mu ga me ya faru. A'a, wannan ai yan manuba ce kuka yi. Wani abu da yan uwa muke yi na kuskure shine, yanzu misali task ne aka baka mission. Kun gani, task ne aka baka, aka ce ka je ka kalli bidiyo. Dan shiga bidiyon nan su suke buƙata ka je ka shiga a ciki, amma kuka lura yana taba kan link ɗin da zai shiga da shi bidiyo sai danna back. Bari ku gani. Sai danna back ya dawo. To kun ga hakan bai kamata ba, kamar ka tauye, kamar wannan yana cikin tauye mudu fa. Mutane suna dan wasa da lamarin nan. Idan task aka baka, za a baka rewarding ɗinka, za a yi rewarding ɗinka da wani abu, to ka tabbatar ka je ka yi abin da suke da buƙata. Shi yasa a kwanaki ba mu son sa code ɗin na bidiyo da ake bayarwa. Mun fi so mutum ya je ya ɗauko shi da kansa. In ka shiga a cikin comment section za ku ga 'yan uwa suna sanyawa. Ko ya dai idan ka je ka shiga suka ƙara samun viewers ko da ƙwara ɗaya ne, ka yi supporting ɗin project ɗin. Yanzu abin da za ka yi, ka rinka shiga kan bidiyon. In kuka shiga bidiyon za ku ga code ɗin da za ku sa a nan, kamar yadda muka yi bayanin sa a sama can. Ni ma tambaya ta ayan wannan ce. Irin wannan ko ayan wannan ce dai, ban fahimci me yake nufi ba. Ni ma haka ina buƙatar code na hot. To za mu duba dai batu akan hot ɗin nan to market. Me to market yake nufi a nan? Manir Abdurrahman, ina da matsala na what wajen code. Shi ma dai still. Halliru Sa'id, dan Allah not pixel, me yasa idan na yi painting? Shi ma still mun yi magana akan wannan. Assalam, dan Allah ni tsohuwar tambaya ce da ni, ita ce game da unlocking unlocked din Pi Network wanda ka riga kai locked nashi. To me wannan yake so ya ce? Gaskiya ban fahimci tambayar ka ba. Na ji kun daina magana akan Pintopio. A'a. Akwai mining din, ko a ce akwai project din da yawa idan muka bijiro da su, in ya zama na babu wani update akan su, to akan me za mu zo muna magana da shi? Akwai abun da ba a buƙatar sai an yi. In dai ka fahimci yadda kake yin sa, kawai kai zaka ci gaba da zuwa kana yin sa. Shiru akan wani mining ko farming ko kuma wani abu da ake bijiro da shi na wani project ba shi yake nuna akan rashin ingancinsa ko ingancinsa ba. An gane? Ba wai sai kullum ana zuwa ana tunasar da mu ana cewa mu mai da hankali akan kaza, mu yi kaza kaza ba, sannan za a mai da hankali. No. In an yi shiru kuma ba shi yake nuna abin ko ingancinsa ya saraya ko kuma da ana mai wani kallo ya sauka daga kallon da ake mai a farko ba. A'a. Saboda ai abubuwan ne sai su yawa. To da tunasarwar na baya za a ji ko kuma da kuma abubuwan da suke masu muhimmanci a nan gaba. Fatima Abdullahi, pause. Abu Ammar, ina da tambaya akan Pi Network. Na tara Pi 10 account ɗina, sai na restore na wayar, na yi login amma ya dawo farko. Me matsalar dan Allah? Gaskiya sai dai wani sabon account ɗin ne ka buɗe. Garin kai login account ɗin sai ka buɗe sabon account sabo da. Naka in kana so ka ga wannan account ɗinka, ka ga Pi ɗinka ƙwara 10, sai ka da ainihin account ɗinka wancan.
Kuma kaga account Pi Network kwara 10, dan ka rasa shi ma ai ba abin wani damuwa bane sosai. Dan Allah, ya zan yi na dawo da Pi ɗina? Mun yi bidiyon yadda ake recovery na yadda ake dawo da Pi Network. Misali, mutum in ya rasa account ɗin shi na Pi, ya zai iya dawo da shi? In kuka sanya yadda ya wannan ma, in kuka yi searching zai fito. Amma in za ku rinka searching, ku rinka fara sanya Bin Usman TV ɗin at the first, then sai ku yi typing sauran bayanan. Kun gani yadda ake maido da account na Pi Network. Ire-iren wannan za ku samu bidiyon. Duk wani bayani insha Allah za ku same shi a can in kuka duba. Za mu yi ƙoƙari ma insha Allah, saboda wannan issue ɗin, za mu fitar muku da playlist. Misali, playlist na Pi Network, duk wasu abubuwa da suka shafi Pi Network za a fitar da playlist ɗin yadda in ka je. Sannan bidiyoyin da kuma a yanzu ake da buƙatar su za mu fitar, wanda kuma suka zama out of date, ba a da buƙatar, ba za mu sanya a playlist ɗin ba. Yadda in ka je kawai bibiya za ka yi ka ga wanne kake da buƙata sai ka ga, domin takaita wa 'yan uwa. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin yin wannan. Na KYC a Pi successfully, amma kusan wata ɗaya ba su yi min migration ba. To akwai wani abu da zan yi ta ɓangaren ka? Babu, sai dai jira da kuma haƙuri da ci gaba da mining. Shu'aibu Had: Assalamu alaikum, ni kuma matsala ta shine na KYC tsawon shekara amma bai wuce ba. To shi ma kana kan matakin da ni ko kai ko su babu wani abu da za mu iya maka ana. Yaushe ne OGC da Over Protocol za su yi launching? Over Protocol a jiya, ina ga ko shekaran jiya ne suka dan fara fitar update game da al'amarin da ya shafi mainnet na Over Protocol. Ba mu samu damar fitar da bayanan ba, amma za mu insha Allah. Da alamun ƙarin shi kuma OGC muna tsammanin ba zai wuce dai ƙarshen watan Disamba ba insha Allah. In ma dai ya fita daga cikin watan Disamba dai, ba mu da wani abu da zamu, dole sai mun jira mun bibiye su. Dan Allah mun ƙarin bayani akan Tiger. Ba mu da masani akan Tiger. Ba mu san wani abu game da Tiger ba gaskiya. Malam Sunusi Abdullahi. Lawan Isiyaka ya ce ni matsala ta shine akan TapSwap, yana sa min gas fee amma har yanzu shiru, me labari? To gaskiya ba mu da masaniya game wannan tambayar ta ƙarshe naka. Wannan dai shine a taƙaice da kusan iya tambayoyin da muka buƙaci 'yan uwa da su gabatar. Kuma kamar yadda muka alƙawari muka ce za mu bi kowace tambayar a amsa shi, mun yi iyakar yadda za mu iya yi. Mune kuwa fatan alkhairi bisa ga jurewa na bibiya, saboda bidiyon ya ɗan yi tsayi gaskiya. Hakan ne domin taƙaita yawan tambayoyin da muke samu, domin muna da message almost ba za su irgu ba a WhatsApp, wanda ba za mu iya bibiyan su ba gaskiya. To wannan dalilin sai ya muka fitar da wanda mun fitar da almost damar ta shafa wajen awanni da yawa da kwanaki, wanda dai duk wanda yake da access da group ɗin, in ya je gabatar da tambayar sa mun amsa
Ina muna ziyartar Telegram, ku yi searching wannan sunan Crypto at Hausa. Gashi ya fito, sai ku taɓa ku yi joining.